غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن كالشمس في ضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، فمن تبعها سر في ضيء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنها تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
‘Yan uwana musulmi, wato mutanen cikin garin Kwatan Ƙarfe da kewaye da ma Najeriya gaba ɗaya, wanda muka haɗu a daidai wannan lokaci ba don komai ba sai don wa'azin musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin duk abin da za mu faɗa. Wanda wannan wa'azi an kamo shi tun daga jiya har zuwa wayan wannan gari, sannan yanzu aka fara har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari lokacin da za a tashi. To a daidai wannan lokaci, duk da yake gurin ya cika da manya-manyan malamai, manya-manyan malamai, iyayenmu, kakanninmu cikin ilimi, to zan yi ƙoƙari in karanta wata aya guda ɗaya tal cikin Alƙur'ani mai girma, wanda idan na karanta ta sai in sauka in baiwa masu gurin guri. Cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Nisa ya karantar da mu wata aya, ya gaya ma mutanen duniya idan suka yi riko da wannan aya, suka ɗauki hanin da yake cikin wannan aya, suka nisanci abin da ake so su nisanta, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ba su certificate cewa za a kankare musu zunubansu, sannan kuma za a shigar da su gidan aljanna. In tajtanibu
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Ubangiji ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in tajtanibu, idan kuka nisanci manya-manyan abubuwan da ake hana ku. Allah maɗaukin sarki yake cewa idan kuka nisanci abubuwan da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku mashiga wanda yake mai girma. Allah maɗaukin sarki ya sanya mana daga cikin su.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Na'am.
إن ربك واسع المغفرة.
Na'am.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Na'am.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Ubangiji ta'ala wancan aya da muka fara karantawa yake gaya mana in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci abubuwan da ake hana ku, manya-manyan kaba'irai. In huna shartiyya, in harfu shartin jazim mabniun ala sukun, tajtanibu fi'l mudari' fi'l shart majzumun bi hadf an-nun, wal wawu fa'il mabniun ala sukun fi mahalli raf'i, wal alif fariqa. In tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci kaba'ira, menene maf'ulun bihi a nan? Abinda ake so ku nisanta, ya ku al'ummar musulmi, ya ku al'ummar duniya, kaba'ira. Menene kaba'ir? Manya manyan laifuka. Kaga kaba'ir a nan shine maf'ulun bihi. Allah madaukin sarki ya mana alƙawari cewa ga sharadi, idan muka nisanci manya manyan abubuwan da ake hana mu, manya manyan kaba'irai, Allah madaukin sarki ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku zunubanku. Wannan shine sharadi. Sannan abin da za a sake mana da shi shine wa nudkhilukum mudkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga da shine mai daraja, wanda duk mutumin da ya zo wannan gurin ya zo ne saboda yana so ya samu hanyar da za ta shigar da shi gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya sanya mana daga cikin su. Wannan aya malamai suka ce takaffala Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha an-nass liman ijtanaba al-kaba'ir an yudkhilahu al-jannata bi idnihi wa fadlihi subhanahu. Allah madaukin sarki ya ɗau alƙawari cewa duk mutumin da ya nisanci manya-manyan abubuwa, Allah madaukin sarki zai shigar da shi gida mai daraja, gidan aljanna. Da wannan dalili malamai suka ce idan mutum ya nisanci manya-manyan zunubai, abin da za a kankare mai su ne ƙananan zunubai. Idan mutum yana ƙananan zunubai, to Allah madaukin sarki zai kankare mai waɗannan zunuban, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibat al-kaba'ir.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jumu'atu ila al-jumu'a, da sallar jumu'a zuwa wata jumu'a, wa ramadanu ila Ramadan, da azumin wata Ramadan zuwa wani azumin wata Ramadan, mukaffiratun lima bainahun, yana kankare abubuwan da yake tsakani, idza jutunibatil kaba'ir. Wannan shine sharadi, idan an nisanci manya-manyan laifuffuka. Da wannan dalili ne malamai suka ce wajibi ne al'umma musulmi su gane cewa duk manya-manyan laifuffuka da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a nisance su, duk mutumin da ya nisance su to ya gama samun nasara. Ƙananan zunubai kuma sallolinka da azuminka Allah maɗaukin sarki zai kankare ma da wannan. Wannan aya cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratu Hudu ta tabbata mana da wannan. Sallah kawai idan ka riƙe ta, Allah maɗaukin sarki zai kankare ma zunubanka. Wa aqimis salata tarafayn nahar.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Na'am. Ubangiji ta'ala yake cewa wa aqimis salata, ka tsaya da sallah, tarafayn nahar, a gefen rana guda biyu, wa zulafan min al-layl, da kuma cikin duhun dare. A wannan dalili ne malamai suka ce wannan aya ita ta kunso salloli guda biyar da muke yi. Sai Allah madaukin sarki yake cewa innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da munanan ayyuka. Kaga sallah kenan. Kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ruwayar Abdullahi bin Mas'ud, wata rana wani mutum yana tafiya a cikin garin Madina, kawai sai ya samu wata mata a cikin gona, kawai sai kama ya rungume ta, ya dinga shashafa jikinta, ya shafa ko ina a jikinta. Sai abin ya dame shi, sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Rasulullah, ni fa na samu wata mata, na mata duk abin da ɗa namiji yake ma wannan matar, sai dai ghaira anni lam ujami'a, sai dai wannan matar ban kwanta da ita yadda namiji yake kwanciya da mace ba. Sai ya ce ya Rasulullah, faf'al bi ma shi'ta, kamar duk abin da ka so ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya kalle shi bai ce mai komai ba. A wata ruwaya sai Sayyidina Umar sai ce kai, laqad satara Allahu alaihi law satara ala nafsi. Ubangiji ta'ala ya rufa mai asiri, ya je yayi abin shi shi kadai a cikin gona, amma ya zo ya tona maka shi asiri. Nan take sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, sai mutumin ya tashi zai tafi. Sai manzo Allah ce rudduhu alaihi, ku dawo min da wannan mutumin. Ana dawowa da wannan mutumin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mai wannan aya, wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Kaga an kankare mai wannan zunubin kenan. Idan yayi sallah an kankare mai wannan kankanin zunubi ne, tunda bai riga ya kwanta da matar ba. Domin babban zunubi, kaba'ira min al-kaba'ir, shine mutum ya kwanta da mace ya zina da ita, to wannan iya da cikin kaba'ira. Amma dan mutum ya taba mace ya dan yi waye da sauransu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Amma ba wai an baka certificate ba ne ka ce to shikenan, tun daga gara basa ta zo, baran je in kuna bakin wake in dunkuli wata mata za a gafarta mu, baka isa ba. Da wannan dalili malamai suka ce idan mutum ƙananan zunubai ne, to salloli kawai da azumi suna kan kare mai wannan zunuban. Da aka ce an bashi wannan certificate din, sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ali hada shi kadai ke da wannan tagomashi, shi kadai yake da wannan daraja? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bal li jami'i ummati kullum, bi al'umma duniya gaba ɗaya. Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Da wannan dalili ne wajibi ne mutum ya san waɗansu zunubai ne manya-manyan kaba'irin da ake hana shi a cikin wannan aya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda wani babban sahabi wanda ana kiran shi Huzaifatul Yaman yake cewa kana an-nas yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil shar makhafata an yudrikani. Yace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan alheri, duk alherin duniya suna tambayan shi. Yace ni kuma ina tambayan manzon Allah akan duk wani sharri, saboda ina tsoron kada wannan sharrin ya same ni. Dan haka ne wani mawaki yake cewa araftu sharra la li sharri lakin li tuwqihi wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa'u fihi. Duk wanda bai san wato alheri daga cikin sharri ba, to zai afka cikin sa. Da wannan dalili na ce za mu leƙa wannan aya mu haskaka ta, mu yi bayanin waɗansu daga cikin manya-manyan kaba'ira wanda al'ummar musulmi suke aikatawa wanda ba tare da sun sani ba. Daga cikin manya-manyan kaba'ira da mutane suke aikata shine ashirku billah, shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa a'zamu dhunubi ala al-itlaq, shine babban zunubin da yafi kowanne a duniya gaba ɗaya, shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ga shirkoki ta bazu cikin al'umma, azzabu li ghairi Allah, Ana zuwa ana yin yanka ba dan Allah subhanahu wataala ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man zabaha li ghayrillah. Allah ya tsine ma wanda ya yanka ba dan Allah subhanahu wataala ba. Ga mutane suna ibadatul qubur, bautan wato kabarurruka, wanda ya yaɗa cikin al'umma. Wani sai ka gan shi waye yayi alola ya zo yana dawafi a bakin kabarin wani, wai yana neman wannan wanda yake cikin kabarin ya taimake sa. Ya za a yi wanda yake cikin kabari, wanda yake matacce, ya taimake ka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutane sun koma suna shirkul mahabba, sai ka ga wani yana son wani mutum fiye da yadda yake son Allah da manzansa. Allah madaukin sarki ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله.
Wallazina amanu. Na'am.
ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Na'am. Ubangiji ta'ala yana gaya mana wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillah, akwai wanda suke riƙa koma bayan Allah andadan, kishiyoyi, yuhibbuna ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah subhanahu wataala. Akwai wanda yanzu idan shehin shi ne ko kuma babban malamin sa ne aka taba, zai cire riga, in ba a yi wasa ba ya ɗauko wuka ya ce zai kashe wani. Amma idan aka zagi Allah ko aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ruwansa. Dan haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa فالشرك فاحذره فالشرك ظاهر ذا الاسم ليس بقابل الغفران، هو اتخاذ ند للرحمن أيا كان ومن حجر ومن إنسان، يدعوه أو يرجوه ثم يخافه ويحبه كمحبة الديان. Daga cikin mutane akwai waɗanda suna yin shirkoki ba sani ba. Shirka kashi biyu ce, akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asghar. Daga cikin manya manyan shirka da ake yi, akwai waɗanda suke ƙaunin waɗansu mutane, suke son su kamar yadda suke son Allah subhanahu wataala, suna jin tsoron su kamar yadda suke jin tsoron Allah subhanahu wataala, wanda wannan kuskure ne. Ba daidai ba ne mutum ya ji tsoron wani mutum daban, ordinary person, fiye da Allah subhanahu wataala.
فلا تخشوا الناس واخشون.
Na'am.
ولا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Ayoyi da dama cikin Alqur'ani mai girma suna nuna mana kada mu ji tsoron kowa ba in ba Allah subhanahu wataala, illa in ba Allah subhanahu wataala ba. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Ƴan uwana musulmi, wajibi ne mu nisanci abubuwan da ake hana mu, domin daga cikin tsoron da mutane suke yi akwai alkhawfu tabi'a, tsoro na ɗabi'a. Wannan ba kai kaɗai ba, annabawan Allah ma suna jin wannan tsoron. Yanzu da yadda muka taru a wannan gurin, inda wani katon maciji ko kuma damusa za ta shigo nan, gaba ɗaya kowa watsewa zai yi. Ko akwai wanda zai tsaya a nan gurin? Babu wanda zai tsaya. Wannan khawfin ɗabi'a ne. Allah madaukakin sarki ya lamunce mana annabawan Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ji irin wannan tsoron. Annabi Musa alaihi salam, fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Qulna la takhaf.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Na'am. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة.
Na'am. Kaga Annabi Ibrahim alayhi salam ya ji tsoro a daidai wannan gurin da ya ga mene? Ya ga wato hannun mala'iku ba kaiwa bakin su. To waɗannan shirkoki da ake kenan, wa min ahammi mazahir shirk akbar, daga cikin manya manyan laifukan da mutane suke aikata a cikin wannan lokaci shine tahrimul halal, suna haramta halal, wa tahlilul haram, kuma suna halatta wa mutane haram. Wani ba zai gane ba ya abun yake, yadda waɗansu suke a wannan lokacin. Kowa ya san abin da yake faruwa cikin Najeriya. An zo an hana al'ummar musulmi, aka ce musu a'a, ku daina yin sallama biyu. An hana wannan ko ba hana ba? An hana ko ba hana ba? An hana ko ba hana ba? To kaga wannan ya tabbata an yi tahrimul halal wa tahlilul haram. Kuma tahrimul halal wa tahlilul haram qarinu shirki billahi azza wa jalla. Wannan iya daga cikin wato abokin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, ka zamo ka halatta ma mutane haramun, Ko kuma ka haramta ma mutane halal, kamar yadda a cikin garin Jos aka hana wani masallaci yin sallama biyu. Kawai aka zo aka ce an aiko da sakula, ka ƙara yin sallama biyu, idan ka ƙara sallama biyu wallahi za ka samu matsala. Mutumin ne ya ce ba zai daina ba, ƙarshe aka ce to mun kwashe ya namu ya namu su daina zuwa masallacin yin sallah. Wanda kuma abin mamaki, a ƙasar Saudiya muka haɗu da wani mutum, mutumin sai nake tambayin shi, sai nake cewa kai ɗan ina ne? Sai ya ce mun ni ɗan wata jiha ce, ba zan faɗi sunan jihar ba. Sai na ce to me yake faruwa? Sai ya ce mun wallahi na fahimci gaskiya. Sai na ce ban gane ka fahimci gaskiya ba. Sai ya ce ana ta karanta mana hadisai, ana ta ce mana ai sallama biyu ita ce gaskiya. To ni ban fahimta ba, ina kallo a satellite, ina san hadisan amma ban kasa fahimta ba, na ɗauka cewa ruɗu ne. Sai da na zo garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, garin Madina, sannan na ƙara zuwa Ka'aba, kawai sai na ga kawai duk sallar da za a yi sallama biyu ake. Ha, ko sallar gawa za a yi sai a ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai na tambaye wani malami na ce akramaka Allah, wai shin in tambaye ka, wai sallama biyun nan tun da manzo Allah ya rayu dama haka ake? Sai aka ce kware ko haka ake. Sai ce to a nan gaskiya yake, a nan gaskiya take, a nan gaskiya take. Daga cikin shirkokin da mutane suke yi a yau, ko kuma manya-manyan kaba'ira, shi ne mutane suna mene, suna yin ƙarerayi. Kawai sai mutum ya zo ya samu al'umma ya tsaya akan mimbari ya tashe ga ƙarya, musamman ƙaryar da ake yi ƙarya akan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mutum ya ƙaryata aya cikin Alƙur'ani mai girma, alhalin kuma ya san ƙarya yake yi. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
Na'am.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Ubangiji ta'ala ke gaya mana wa yawmal qiyamati, ran tashin alqiyama, zaka tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Zaka ga wanda suke ƙaryata ayoyin Allah fuskokin su sun yi baki kirin. Ga hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala fil qur'ani bi ra'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya faɗi wani abu cikin alqur'ani da ra'ayinsa to ya tabbatar da mazauninsa a wutar jahannama. Kowa ya san abin da yake faruwa cikin Najeriya. Haka kawai mutum bai san fassara aya ba sai fassara ayar da san ra'ayinsa. Kamar yadda kwanakin baya wani ya fassara wata aya da san ra'ayinsa, sai ya fassara yawma tubla sara'ir.
يوم تبلى السرائر.
Sai ya fassara wannan aya yawma tubla sara'ir da wai wani malami ne aka kawo mai kuɗi cikin gana masu zuwa gidan shi, da aka kawo mai waɗansu 'yan bidiya suna gangane suna kallo su gani shin malamin zai karfa kuɗin ko ba zai karfa ba. Suna gangane kawai sai malamin nan ya ce to ni ba zan karfi wannan kuɗin ba, ni ba zan siyar da al'ummata ba, ni ba zan siyar da jama'ata ba. Wai abin da malamin ya faɗa kenan. To tunda malamin ya faɗa haka sai ya fassara wannan aya yawma tubla sara'ir wai akan shi take nuni. Kowa ya san yawma, duk inda ka ji yawma cikin Alƙur'ani mai girma galibi tana magana akan tashin alkiyama ne. Haka ne ko ba ka ba ne? Ubangiji ta'ala ya gaya mana wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ayoyi da dama suna cikin Alƙur'ani mai girma. To amma kafin nan ƙara maka ba mu ayoyin da suke magana akan maƙaryaci, musamman wanda zai ƙiri ƙarya ya jibta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء.
Aw qala faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nasa bighairi ilm.
فمن
Mimman iftara.
أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا، هؤلاء الذين كذبوا على ربهم.
أولئك يعرضون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه.
Ayoyi da dama suna nan cikin Alƙur'ani mai girma wanda suke nuna duk mutumin da ya ɗauki kirin ƙarya ya jefa ma Allah subhanahu wataala, to babu wanda ke shi girman zalunci a duniya gaba ɗaya. Ku duba yadda mutane suka mutum ya fassara wa yawma tubla sara'ir akan wani malamin sa saboda yana neman gindin zama.
To wannan aya, idan ka duba duk manyan manyan malaman tafsiri, in ka duba Abdullahi bin Abbas, in ka duba Sayyidina Umar, in ka duba Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, Uthman, in ka duba manyan manyan sahabbai, in ka duba manyan manyan malaman tafsiri, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas, Ikrima, Qatada, Mujahid bin Jabr al-Makki, duk manyan manyan malaman tafsiri ba ka suka fassara ba. Amma shi kadai, in ka duba manyan manyan malaman tafsiri, in ka duba Qurtubi, ka duba Shaukani, ka duba Ibn Kathir, ka duba wato tafsirin Alusi, duk wani tafsirin duniya ba za ka ga wannan tafsirin na san zuciya ba. Domin dama tafsiri kashi biyu ne, akwai at-tafsir bil ra'yi. To wannan shine tafsiri bil ra'yi, mutum sai ya fassara Alqur'ani da ra'ayinsa ba tare da ya jingina da wani dalili ba. To wannan haramun ne. Daga cikin manya-manyan laifuka da al'umma sai aka ta wannan lokaci shine cin haramun. Mutane ba su damu da wato ɗaukan cin haram komai ba. Kawai mutum sai ya ce al'ummar musulmi ku tara kuɗi, za mu gina masallaci, a'a za mu gina headquarter, a'a za mu gina wato, ko kuma ku zo ku kawo mana kuɗi za mu yi ilimi da ilmantarwa, kuma ashe ilimi da ilmantarwan kansa ne. Ina ba ta mu fahimci wannan, ba ku fahimta ba yadda abin yake. Abubuwan da mutane suke aikata a wannan lokaci shine mutum sai zo ce a tara kuɗi za a yi kaza, sai ka same shi ya iya da gidaje kamar sanata, gidaje sun kai kusan guda 20, wani gidajensa sun kai 10, alhalin maƙaryaci ne. Wannan kuskure ne yan uwa musulmi, wajibi ne mutane su gane wannan kuskure ne. Ka daina cin kuɗin haramun. Duk wanda ya ci kuɗin haramun da sunan addini, to babu wanda ya fi shi zalunci a duniya. Idan ka duba cikin Alqur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki yana gaya mana wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara.
ولا تأكلوا أموالكم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم، لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Na'am. Na'am. Ayi arama yayi. To Allah madaukakin sarki yana ga mana kada mu ci kuɗi na haramun, kada ka ci dukiyoyin tsakaninku da barna. To sai ko kai kaga mutum ya zo ya ce a tara kuɗi, kuma alhalin ƙarya yake yi, ba zai yi aikin da ake so a yi ba. Kawai shine ya ɗauki kanshi shine addinin musulunci. Wata rana bana manta, aka zo aka samu Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, wani mutum ya ce kai ai akramakallah, ai Alhaji wani yana taimaka ma addinin musulunci. Sai ya ce a'a, menene yayi haka? Sai ya ce to ai jiya ina tabbatar ma ya aiko mu da naira 20,000 gidana. Sai ya ce a 20,000, yanzu kai ne musuluncin? Yanzu waɗansu mutane sun ɗauki cewa ya ce a kawo taimako shine musuluncin. Wannan kuma kuskure ne. Cin haramun, ku tsaya ku ji, man jama'a malin min haram, duk wanda ya tara kuɗi na haramun, liyabni bihi masjidan aw yuqima mashru'an khairira lam yashfa' lahu nabla qasdi fayurfa anhu wizr al-haram, fa inna al-harama fi al-islam la tu'athir fihi al-maqasid wan niyyat. Ka sani cewa duk wani kyakkyawan niyyanka, ka je ka sato kuɗin mutane ka ce zaka gina musu masallaci ko kai waye, to kai banza, domin Allah madaukakin sarki ba zai karɓi wannan ba. Domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ga hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, wata rana wani mutum ya taho zai tafi aikin haji, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu la. Manzo Allah sai ya zai a amsa mai wannan, saboda komai haramu yake ci. Da wannan dalili sai kaga mutum ya saci kuɗin Najeriya ko ya saci kuɗin ƙungiya, sai ce a'a zai je umara, wai yana tunanin wannan Umar ita za ta kankare mai wannan zunubin. Kalla wa hasha, ƙarya kake yi, ba za ka kankare ma zunubin mutane da ka iba ka je aikin hajji ba. Wajibi ne mu gane wannan. Hadisi ya tabbata cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man jama'a malan min haram thumma tasaddaqa bih lam yakun lahu fihi ajr wa kana isruhu alayhi. Duk wanda ya tara kuɗi domin wai na haramu kuma yayi sadaka da shi wai dan Allah madaukakin sarki ya karfa mai, ba za a karfa mai wannan ba. Mutane sun ɗauki haramun ba komai ba. Wata rana wani mutum ya zo ya samu wani mutum, da ya zama ya samu wani mutum kawai yana tafiya a cikin garin Kufa, sai ya tsinci wani apple wanda kowa ya saba jin wannan kissa. Ya kama cin wannan apple din, ya ci rabi kenan, sai ya tuna cewa ai wannan apple din ai ba nashi ba ne. Sai ya ce ya shiga cikin gonar akan cewa a gafarta mai, a yafe mai. Da ya shiga sai mai gonar ya ce ai ba tawa bace. Ya ce ina mai gonar? Ya ce bainaka wa bainahu masiratu yawmin wa layla, tsakaninka da wannan mutumin ya kai tafiyar kwana ɗaya da yini ɗaya, ba za ka same shi ba sai kai wannan tafiyar. Sai wani mutum ya ce to shikenan, wallahi la azhabanna ilayhi mahma kana tariqu ba'ida, wallahi sai na je duk inda wannan mutumin yake, komai nisan garin. Amma mu yanzu a cikin filin wa'azin nan, wani daga ya samu wata tsuntuwa zai take kafarsa, sai ya bari mutumin ya tafi sai ya ɗauka. Kamar yadda wani ɗan Najeriya ya je garin Saudiya, kun san ana yawan yadda kuɗi, kawai da ya ga tsuntuwa Kawai sai kai hannu zai ɗauka, balarabe na cewa haram haram, sai ce a tsuntuwar ai.
Jazakallahu Allah.
Wajibi ne mu kiyaye waɗannan abubuwa. Daga cikin manyan manyan kaba'ira da mutane suke aikatawa, kamar da Allah ba mu labari cikin wannan aya, idan mun nisance su Allah ce zai gafarta mana zunubanmu, shine mutum ya nisanci kasafi. Kawai sai mutum ya zo shiga ƙarya, ya zo ya san kasafi ƙarya yake yi, sai ya zo ya dinga gaya wa al'umma wai dan ya siye jama'a. To wannan haramun ne shi ma, iya daga cikin manyan manyan kaba'ira, kamar da Allah madaukakin sai ce wa tahsabuna hayna wa huwa inda Allah azim. Wajibi na al'ummar musulmi mu nisanci manyan manyan kaba'ira. Idan muka nisance su sai Allah madaukakin sarki ya kankare mana zunubanmu. Amma ba kawai idan ka nisanci manyan manyan zunubai shikenan sai a ƙyale ka ba, sai ka riƙe yin sallah, ka samu ikhlasi a cikin zuciyarka, sannan ka so Allah da manzansa fiye da kowa a gidan duniya, sannan sai ka zama kana yawan nafilfili da sallolin farilla, sannan sai ka zama ba wanda kai ka dogara da shi sai Allah subhanahu wataala. Fa idan alladhina tajannabu subul rada wa tayammamu li manazil ridwani fa hum alladhina akhlasu fi mashihim mutasharri'ina bi shari'ati al-iman, wa hum alladhina banaw manazil sayrihim bayna ar-raja wal khawf lid-dayyan, wa hum alladhina mala al-ilahu qulubahum biwudadihi wa mahabbati ar-rahman, wa hum alladhina aktharu min dhikrihi fi as-sirri wal-i'lan wal ahyan, fi'l al-fara'id wan nawafil da'buhum مع رؤية التقصير والنقصان، صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان، نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان، قد أصبحوا في جنة وأمان. فعل الفرائض والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير والنقصان، عبدوا الإله على اعتقاد حضوره فتبوأوا في منزل الإحسان. Wannan shine abin da mawaƙi yake cewa idan ka nisan ka riƙe waɗannan abubuwa da aka ambata a cikin wannan baitutukan, babu lokacin da za mu ce za mu fassara su, amma idan ka riƙe waɗannan abubuwa to ka riƙe hanyar zuwa gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya sanya masu. Ka bani minti ɗaya tal. Daga cikin abubuwan da nake so mu gane, idan mutum ya nisanci waɗannan abubuwa sai Allah ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku mashiga wanda yake mai girma. Ina ne mashigar da za a shigar da mutane? Gidan aljanna. Dukkan mu da muka taru a nan kowa aljanna yake nema, dan haka ya zo nan wajen wa'azi. To yaushe za ka yi dauni ya dinga rudar da kai, ya gaya ma ƙarya, ya ma ƙazafi, ya ma duk abin da ya ga dama yayi dan saboda ya samu gidan duniya? Wannan kuskure ne. Da wannan dalili Allah ya ce idan kuka nisanci waɗannan zunubai za mu kankare muku zunubai ku kuma mu shigar da ku gidan aljanna. Gidan aljannan nan wanda take manzo Allah ce fiha ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Komai da kake tunani a gidan aljanna akwai shi. Idan kana abin da zuciyarka bata taba tunani ba akwai shi a gidan aljanna. Abin da idanunka bai taba gani ba, abin da kunnanka bai taba ji ba, abin da baka taba gani ba, kai har abin da ka taba gani, har tuwo da miyar kuka da komai zaka samu a gidan aljanna. Domin Allah ce wa fiya ma tashtahihi al-anfus wa talazzu al-a'yun. Amma miyar kuka gidan aljanna kada ka ɗauka irin ta gidan duniya ne. Ta gidan aljanna wanda idan ka sha, wanda ba mu san bi Allahu alam, inda a gidan duniya ne wataƙila idan ka sha sai ka iya zautuwa ma saboda daɗi. To don haka gidan aljanna an tanada ta ga hurul ini, an tanada su a gidan aljanna, wanda Allah madaukin sarki ya ce ka annahunna baydun maknun, ka amsalil lu'lu'il maknun, ka annahunna baydun maknun. Ubangiji ya ce kamar wani kwai ne wanda yake hannu bai taba shi ba saboda daɗi. Matan gidan aljanna saboda kyawun su, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sai sama yake cewa in law tal'at imra'atun min nisa'il janna, inda mata gidan aljanna za ta miƙo da hannunta gidan duniya, lamala'at ma bainahuma riha, da ta cika gidan duniya da ƙanshi gaba ɗaya. Wala nusifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dan kwanan da yake kan wata gidan aljanna ya fi gidan duniya da komai alheri. Gidan aljanna فيا خاطب الحور الحسان وطالبا لو صالهن بجنة الحيوان، لو كنت تدري من خطبت ومن طلبت بذلت ما تحوي من الأثمان، فإذا نزلت رأيت أمرا هائلا ما للصفات عليه من سلطان، لا الحيض يغشاه ولا بول ولا شيء من الآفات في النسوان، وجماعها فهو الشفاء لسبها فالصب منه ليس بالضجران، وإذا أتاها عادت حسناء بكرا مثل ما كانت مدى الأزمان، بكر فلم يأخذ بكارتها سوى المحبوب من إنسان ولا إنجان، ولقد أتانا أنه يغشى بيوم واحد 100 من النسوان. هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو زل أو سهو أو نسيان فإني من الشيطان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barakallahu.